Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba. Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Gaskiya na yi mamakin mutumin nan. Yau sati guda da aji alkawari, amma abin mamaki mun zo ranar ganawa ta zo amma kuma gashi baya nan.
Masu uzuri Alhaji Ado, domin kana ganin da halin inda ƙasar take ciki. So yanayin ƙasar ne gaskiya magana Alhaji Ado sai hankali. Uzuri ya kamata mu masa mu gani.
Gaskiya ne Malam Bukar, na yadda da kai.
Kada kai mamakin da a ce ya yarda ya zauna ya jira mu. Mun tuna da ba mamaki ba a ɗora sanwa a gidansa ba. To kawo rashin ɗora sanwa a gida ai illa ne. Wannan ta sa cewa in dai ga ban yi wa mutum uzuri ba a rayuwa, to na duba na duba na ga cewa wannan lamarin da ya shiga ciki ba bai da masa uzuri. To shi uzuri ai kai wa mutum uzuri 70 ma in dai akwai yoyin. Kawai dai mu jira mu gani.
To shikenan. Mu ɗan ƙara jinkirtawa kenan. Ko?
Eh, mu ƙara jinkirtawa mu gani. Domin na ga la'asar ta ƙarato. Kuma na tabbatar duk daga inda yake to yanzu hankalinsa ya dawo gida. Domin dukkanin mai iyali la'asar ta ƙarato to Allah ya ga hankalinsa gida.
Shikenan, ba matsala, mu ƙara jira ɗin kafin mu ga me Allah zai.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta. Nagarta komai ka gan shi a tsare yake, kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai duk inda shi yake koyo ake, idanu shi ko.
Anya mutum nan ku lafiya? Lafiya ta zo da shi mutum ya gashi ya ɓoye a gida kuma alhali sun za mu zo gurin nan.
To, ban san me yake faruwa ba.
Kun ga dai yadda abu ya faru a gaban idonku, komai ya faru. Wallahi abin da zan furta kenan daga cikin zuciyata, riga ni kawai kai. Abin da ban mamaki, anya kuwa lafiyarsa kuwa Haladu.
To, yanzu dai abin da zai faru tunda haka ta faru, to gaskiya abin da ya yi tsayi kawai in biyar ta yi ina ganin kawai sai mu tafi, sai a sanya wani lokacin daga baya tunda lokacin ya ƙure, tunda ba mu san me yake faruwa ba har yanzu, ba shi ba alamarsa. Ina ganin hakan shi zai fi sauƙi.
Amma gaskiya zan fi kowa rashin jin daɗin wannan abin da ya faru. Sakamakon ku taso gari i gari akan wannan babban al'amari, a ce kuma haka ta faru daga ɓangaren mu. Gaskiya ban ji daɗi ba. Allah ban ji daɗi ba.
A'a, kar ku damu. In dai ya dawo lafiya, to ai mu alhamdulillah zuwa yayi daidai da.
A lafiya, Allah da lafiya insha Allah. Allah da lafiya.
Wai da Allah kun ci kofin ko kuma kawai wahalar banza kuka ci?
Haba, wallahi ƙarya suke su ci kofi a hannunmu.
Kawai sun je sun ba referee kuɗi ya mana fasha. Kai ko kai ne ka je ka ga wannan ƙwallon yadda ake bugawa, wallahi ka san mu ne za mu ci wasan nan.
Kamar wanda suka iya ƙwallo su je su, amma ka dage kai ma dole sai kai. Gashi ka je ka tura wani kai ya je ya yi acrobati da kanka ya maka half service.
Ai yadda suka bi referee nan da gudu, suka bi shi suna so su caccake shi, wallahi Allah ya taimake shi, da sun same shi zai faɗi gaskiya. Kuma yanzu ma ni na san sun riga sun ci nasara akan shi.
Ba dai sun ci ƙwallon ba kuma ya bayar. Shikenan ai ta ƙare, ta gaba ta rago ce, ta kuma baya ta malalaci ce. To ai a banza, a banza wai talaka ya girmi sarki. Yanzu aka kwairin da yake kanka ma ka jira. Wallahi baba neman ka yake ta yi, za ku sa kafar wando ɗaya da shi. Domin ko yana nan babu inda bai sa a nemo ka a cikin gidan nan ba. Za ka kai shi wajen jana'iza aka ce baka nan, ka jira ka ji amsa.
Kai, me kawo ka nan? Alhamdulillah, gare da Allah ya kawo ka gidanmu, to wallahi nan ma wallahi baka tsira ba.
Kai, sit down. Sit down I say. Kamar wanda ba kanka ɗaya ba, zo ka zauna.
Alhaji, na gode da taimakon da kamun Alhaji. Tun daga ɗaya daga cikin yaran nan ba ni da nutsuwa Alhaji, ka taimaka a kai ni gidana.
Tun da idona ya ganka, wallahi duk inda aka kai ka, wallahi sai mun kwakulo ka. Kana kallo fa, na sa kai fa, aka sa kafa aka fasa min kaina. Kana gani ka duba gashin da na ji ciwo. Amma saboda zalunci da san rashawa ya ma yawa, kawai ka zo ka ɗauki ci ka ba su. Wallahi tallahi za ka gani, wallahi sai mun nuna maka nan gaba idan an ce maka ka zo ka hura wasa a matsayinka na shugaba.
Idan ka sake buɗe baki kai magana a kansa, sai ranka ya ɓaci. Idan ba wani waje ka je kai koyo rashin tarbiyya ba, wannan bai haife ka ba. Ka kwantar da hankalinka. Tun da ka riga ka shigo gidan nan, babu abin da zai same ka. Ka yi zamanka a nan kawai.
Alhaji, ga can suna bubbuga ƙofa Alhaji. Idan suka kama ni Alhaji ko sun banni da rai, to fa jikina zai gaya min Alhaji.
Na ce ka kwantar da hankalinka. Babu mutumin da ya isa ya shigo gidan nan ban mishi izini. Mamman, kuna tare da shi. Ko kallon banza Nasiru ya mar, idan na shigo ka gaya mu.
To shikenan.
Bari in je in sami yaran.
Ta.
Kana ji na ko?
Ta. Ka kwantar da hankalinka, baka da matsala fa. Ka san wai ko kana burge ni? Ya aikin naku? Wallahi ni fan ɗinka ne fa. Kai kana burge ni wallahi. Wallahi kakka damu ka kwantar haba. Ai nan gaban ka shigo cikin gidanku ne. Wai ya an ba wa yancan kofin?
A musu.
Alhamdulillah. Kai kaga zan karɓi ma lambarka saboda ni ina son in ga abubuwa in za a yi wasan ma a dinga kira na. Eh ni ba ni da
Haba ɗan uwa.
Alhaji, muna ganin girman ka, mutumin nan gidanka ya shiga. Fasha ya hura mana, so muke mu koyar da shi yadda nan gaba ba zai ƙara hura mutane fasha ba. Ya mutumin nan an je ya sauran opponent ɗinmu sun biya shi, shi ya zo ya hura mana fasha, mun ci ƙwallo ya zo ya soke mana. Ka fito mana da shi mu kaddamar masa a nan gurin, nan gaba ba zai ƙara ganin mai ya hura wasa irin wannan in dai ya ga irin mu ne a cikin fili. Ba zai ƙara mana fasha irin wannan wasa. Kawai ka fito mana da shi.
To ku saurare ni. Ai yanzu ka sa zuciya ta jin daɗi. Ba don wani abu ba sai don ni na tabbata daga gidajen tarbiyya kuka fito. Kuma na san idan na faɗa muku za ku yi amfani da abin da na faɗa muku. Mutumin kirki yana iya yin kuskure. Idan ya yi kuskuren nan, babinsa za a yi da makami ko a kashe shi ko a ji mishi ciwo ba. A'a, sai a zo a zauna a fahimci juna saboda gaba. Shi ƙwallon ƙafa da kuke gani, idan aka buga shi dole cikin biyu sai ɓangare ɗaya ya samu. Ko ka yi winning ko ka yi losing. Wannan dole ne. Kuma abin da nake so ku yi la'akari da shi shine, ba wai a ƙasar nan kawai ake yin ƙwallo ba, ba wai a ƙasar nan ne kawai referee suke nuna partiality ba, saboda sun karɓi ɗan wani abin da bai taka kara ya karya a ɗaya ɓangaren ba. To abin da nake so, tunda na fahimci dukkanku kuna da tarbiyya, ku yi haƙuri. Tun da ya zo muka zauna da shi, duk ya gaya min damuwar da take damunsa, Kuma mun samu maslaha. Kuma wannan shi zai sa ku ƙara ƙwazo lokacin da za ku tunkari opponent ya zama na kun yi nasara. Kun ga sai ku manta da wannan abin da ya faru. Shi kuma dole ne za a kai shi wajen hukumar da abin ya shafa domin su duba su ga yayi kuskure ko bai yi ba. A matsayinku na 'yan wasa, ni na tabbata kuna so ku ci gaba. Kuna so ku je har ƙasashen waje. To kada ku bari ku sa wa kanku tabo na cewa kun yi wa rafiri wani abu. Kun fahimce ni? To don Allah ina roƙonku ku yi haƙuri, kowa ya koma, za ku ji yadda za a yi. Domin ni da kaina zan ɗauke shi mu je har wajen hukumar da abin ya shafa su zauna su yanke hukunci. Idan ma an cutar da ku ne, daga can za a ɗauki mataki. Kada wani a cikinku ya ɗauki mataki da kansa. To kun amince da haka ko? To na gode, Allah ya muku albarka. Na gode.
Nagarta bambar kalma, zumunta sai ta kama, aminta alkhairi ya fi mugunta.
Yawwa, to. Nasir, shiga da shi ta ɗakin ku ya je yi wanka.
Alhaji shine zai raka ni kuma ba matsala?
Ka kwantar da hankalinka. Mu a gidan nan ba mu da matsala kuma ba ma fatan zuwanta. Tashi ka je ka raka shi ya yi wanka. Ku je.
Kawai ka je ka sa an ci kofi a hannunmu, kuma gashi nan na ji ciwo, kuma gashi nan yau ka zo cikin gidanmu ko kunya ba ka ji.
Kai haƙuri, kuskure aka samu. Amma tun da babanku ya cece ni, nan gaba in za ku yi wasa, insha Allahu zan ga na yi duk mai yiwuwa na ga kun samu nasara.
Eh? To gashi nan ka soma fitarwa da irin halin naka. Dama haka halinka yake? Eh? Watan dan ba a same ka an sassara ka ba, Allah ya taimake ka. Yanzu kake ƙara ƙulla wani business ɗin akan bribe dan mutane su baka kuɗi ka zo ka ba su wasa ko? To wallahi ina gaya maka tun da wuri gara ka canza. Tun da wuri gara ka canza. Idan baka canza ba, to wallahi wata ran za a waye gari za ka ji ka a cikin kabari ana cewa toshe can toshe nan.
Ko da busa ko ba busa, ai mutuwa ba makawa. Messi kake ko Ronaldo? Yanda na tara iyalan nan, in ban karɓi na goro ba, to da me za a ciyar da su?
Haba referee, ni wallahi har ka bani kunya. Yanzu a matsayinka na shugaban busa wasa, ka zo kana karɓan kuɗaɗe don ka ba wasu su ci wasa, kuma kana ciyar da iyalanka da su. Gaskiya wannan baka yi wa kanka adalci ba. Shi ya sa ma most of players su kuke discouraging ɗinsu. Suna son su tashi su buga wasa kamar yadda shugabannin 'yan ƙwallo suke, amma ku kuke discouraging ɗinsu. To yanzu dan Allah me ribar ka? A matsayinka na FIFA, ka zo kana karɓan kuɗaɗe, kana cin bribe, kuma yara suna samun discourage. Kaga ba za su ba ci gaba kenan. Da ma ka haƙura, shawara fa nake baka, da ka haƙura baka karɓan bribe ɗin kana hura wasa mai kyau, to wata rana idan Allah ya taimake ka, ina ganin matsayinka da kake a yau wallahi za ka wuce wannan, kuma za ka ci gaba sosai. Za a iya kiranka ka je ka hura FIFA ma na duniya. Amma fa idan fa ka ci gaba da yin waɗannan abubuwan da ka sa a gaba na bribe ɗin, to fa ina ga wallahi za a kore ka. Ƙananun club ɗin ma ba za su kira ka ka zo ka busa musu wasa ba, sai dai iyalan naka kana ji kana gani za su gudu su barka, ba kai ba ba su ba. To me ribar ka? Allah ya baka sa'a.
Alhaji, akwai wani uzuri da zan iya magance shi a gidana, amma yanzu ko a cikin mota ba zan iya fita ba, saboda ina jiyo surutun yaran nan yanzu a waje.
Wane uzuri kake son gabatarwa?
Yanzu haka ina sa rai iyayen yaron da suke neman auren 'yata suna gidana. Yau ɗin nan za mu gana da su kan maganar aurenta.
Amma dai kai baka kyauta ba. Wannan muhimmiyar magana ka bari ka tafi wani wasa?
Alhaji, matsayin sana'a na ɗauki wannan harkar ba wasa ba. Fiye da shekara 30 da ita nake komai na rayuwata.
Wannan wasan ne ka share shekara 30 kana ɓata wa kanka lokaci a matsayin sana'a?
Alhaji, yanzu duk ba wannan ba ma. Aron waya nake so a bani in kira gida in ji halin da ake ciki.
Nagarta komai ka gan shi a tsare yake. Kwatanta duk wanda ya gudu shi zai fake. Amai yake koyo ake.
Kawai daga ganin mutum baka san shi ba.
Idanu shi ko gudun duka bako.
Yauwa labaran, baƙin sun zo?
Wace irin tambaya kake min ne haka yaya? Shin da baka san za su zo ba ne?
Yi haƙuri ɗan uwa, kada ka yi fushi. Yanzu dai suna nan ko sun tafi?
Suna nan tun ƙarfe 3 saura, muna ta kallon juna da su. Duk ka samu a wani yanayi wallahi.
To me yasa ba ku gabatar da komai ba kai da Malam Bello?
Wallahi yayi mun nemi ai hakan, suka ce a'a suna buƙatar ganin ka.
Halin da nake ciki yanzu ina cikin aminci. Amma dai akwai wata matsalar da ba za ta bari yanzu in zo gida yanzu ba.
Amma fa gaskiya ina ƙara gaya maka wallahi da ka ni har su dukanmu ba wanda ya ji daɗin abin da ya faru.
Yanzu dai ka haɗa ni da su sai in musu kwatancen inda za su same ni yanzu.
To bari in haɗa ka da su sai ku yi magana. Eh. To. To.
To. Nan ne dai masallacin Juma'a ko? To na gane, na gane.
Alhaji, ƙanina zai kira waya yanzu. Sai a taimaka min a musu kwatance za su zo su same ni a nan yanzu.
To shi kenan ba damuwa sai sun bugo.
To me alaƙa su da nan gidan?
Kai, haba Haru.
To.
A yi min kwatance kuma na gane. Na gane gurin.
Masha Allah, sai da za ku ga abin wani bambara kwai. Wallahi mu da kamu dukan ba wanda ya ji daɗin abin da ya faru. Wallahi sai haƙuri.
Kada ka damu kanka. Ai wannan a gurin ba wani abu ne ba. Eh, ba komai, ba komai. Wallahi.
To mu dai fatanmu Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan auren. Yadda aka ɗauko shi lafiya, Allah ya ba mu ikon idar da shi lafiya.
Amin, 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 amin.
Allah ya sa alkhairi ya ba su zaman lafiya.
Amin, amin,
Sannan Allah ya kai ku gida lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah ya bar zumunci. Mun gode, mun gode, mun gode. Alhamdulillah. Bismillah.
Tabbas mutanen nan guda biyu da muka riska nagartattun mutane ne, amma zai wahala mu riski mahaifin yarinyar nan nagartacce kamar su.
Ya kamata mu kyauta masa zato, tunda kaga ai mu haɗu shi mun ga da yake ba. Na mu haɗu shi ka sai mu ce masa hukunci. Inda kamata mu yi kenan.
Haka ne, amma fa ina ganin mun mu huce gida nan gaba su su nemi mu.
Ban iya taka ba, domin wani lokaci dangin mace sukan iya taka su je su nemi dangin namiji. Amma wannan shine a cikin kaso 100 kaso 5 ne sukan taka su je su nemi aure gidan ɗa namiji a wannan zamanin. Kuma sannan kaso 95 kuma su ne suke taka su je gidan ƴa mace su nemi aure. To kaga wancan ya fi wannan ya fi yawa kenan. To ka gani.
Yanzu ya za mu yi kenan malam?
A'a, ba makawa dole mu dawo. Sai idan abin ya ji mana uzuri to sai mu tura wakilci mu ma. Kaga ba shikenan ba, bakin mu alaikum.
Amma sharaɗin in sun dawo cewa za mu dawo, in muna da lokaci sai mu dawo, in ba mu da lokaci ma sai mu sa wakilci.
A eh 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 eh.
Babbar kalma zumunta sai ta kama aminta.
Ya kake ji a ranka a ce lokacin aurar da 'yarka ya yi, amma kuma kana sana'ar da take kama da wasan yara?
Ai Alhaji, wannan ita ce ‘yata ta biyu wadda zan aurar. Ta farin ma da wannan sana'ar na aurar da ita.
Kuma mijin 'yar taka ya san cewa wannan sana'ar kake yi?
Ƙwarai da gaske Alhaji. Shi ma yaron ɗan ƙwallo ne kuma ƙwararre ne, wanda muna sa rai kowane lokaci daga yanzu zai iya ƙetarawa nahiyar Turai.
Ni kam sam ban ji daɗi ba, ganin yadda yara ke biyo ka a guje kamar ka ɗauki kayan wani. A matsayinka na dattijo, amma kai ya kake kallon hakan?
Ai Alhaji, ka san kowace harka ta rayuwa cike take da ƙalubale. Ina kallon wannan abun a matsayin ƙalubalen sana'ata.
Yaran da suka biyo ka Na tsaye da su na tambaye su, suka ce cin hanci kake karɓa a alƙalancin da kake yi. Me gaskiyar wannan zargin nasu?
Ba zan ce zarginsu duka ƙarya ba ne, kuma ba zan gaskata shi duka ba. Domin maganar gaskiya wani lokacin ina karɓar na goro.
Ka je ka samu Malam Idris, ku haɗu ku je ku akan maganar auren yaron nan. Saboda ka ga mu mun je jiya mu same shi ba. To amma ka mana uzurruka. Idan kuka je albashi duk abin da aka yi a gama sai ka dawo ka sama gaya mu. To ka kai ma mahaifin yaron nan ne. Ka gane ko?
To insha Allah. Zan yi ƙoƙari za mu je, kuma in mun je za mu yi magana da yawunku. Kuma insha Allah duk abin da suka zartar zan zo in same ka sai na maka jawabi.
To ni ina ɗan uzuri ne, ka gane ko?
To shi.
Da abin da ciki sai ka same ka gaya mu. Ina jiran ka da Allah kuma a yau ɗin nan.
To ba matsala. Diya na maka zan zo in gaya.
Ta tafi nagarta an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
To ga surukan naka suna kira. Da alama sun shigo layin. Masha Allah, ku tsaya a daidai gate ɗin, zan aiko wani yanzu sai ya shigo da ku.
Alhaji, idan sun zo na wakilta ka ka yi magana da su a madadina.
Kai.
Nagarta ta fi nagarta an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Sakallahu khair. Alhamdulillah.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannun mu Alhaji.
Da fatan za a gafarce mu sakamakon tsekon da aka samu daga ɓangarenmu.
Babu komai, amma san duk yanayi ne dama ya kawo haka, ba za a yi da gangan ba.
Mun gode da karɓan uzuri. Yanzu ku muke saurare, muna so mu ji daga gare ku.
Mu ɗin ma ko kuɗin na gani ina so mu zo da shi ba. Ballantana batun sa na aure ta shigo ciki. Mun zo ne don ƙarfafa magana gemu da gemu. Ba kamar yadda abin yake iya tsakanin yara a yanzu ba. Idan muka ga junanmu sai kowane ɓangare ya koma ya bincike kamar yadda shari'a ta tanadar. Idan Allah ya kaddara aka samu daidaito sai a zo a yi lamarin.
Na ji daɗin wannan bayanai daga gare ku, domin duk wanda ya ɗauko mace to fa yana buƙatar ya ji daga ina ya ɗauko ta, su wane ne a tare da ita.
Gaskiya ne Alhaji, domin mu a lokacinmu yaro bai isa ya je nemi yarinya a ce da kanshi ba, sai dai iyayenmu su nema mana a bamu ta hannunsu, saboda dattako ake kallo ba abin hana ba.
Bari tuna mu, bari wallahi kullum a cikin takaicin yadda muka zubar da kyawawan al'adunmu nake yi. Haka shi ma wanda zai ba da yarsa yana buƙatar ya san iyayen mijin fiye da yadda mijin yake.
Alhaji, kai ne mahaifin yarinyar nan ne?
A'a, ni wakili ne, ga mahaifinta nan.
Kada ganina sanye da wannan kayan ya karya muku gwiwa. Yanayin sana'a ta ce haka, ni alƙalin ƙwallon ƙafa ne. Tun ina saurayi nake busa, ma'ana rafiri. Ba daban ci gaban wasannin ƙwallon ƙafa ya yi ƙaranci a ƙasar nan ba, da yanzu na saka bajan FIFA ne ma ina hura a mataki na duniya.
Gaskiya ne, Allah ya taimaka, Allah kuma ya kawo ci gaba.
Alhaji, mu za mu koma, mun gode.
Mu ne da godiya, mun gode ƙwarai da gaske. Mu je mu taka muku. Yawwa.
Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance. Waye iya aike zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi a ce ka tsira a kwance. Hutun ɗan jaki yininsa shi ya fi marece. Nagarta
Ma kai dai an yi babban banza wallahi. Ka girma ba ka san ka girma ba. Gashi ka kore yarka mijin aure.
Kaga tunda na ga mutanen nan jikina ya bani lamarin nan ba mai yiwuwa ba ne. Kai abin kunya fa a ƙasan nan ado ake yi da shi. Barayin da suke fashi ma da bakin bindiga auruwa 'ya'yansu suke yi. Kai har 'ya'yan masu garkuwa da mutane auruwa suke yi.
Sai 'yar alƙalin wasa da nake ci da gumina a ce ba za ta auri ba? Wallahi dan sun ganni talaka ne kawai.
Wallahi na yarda da maganar da ka faɗa. Da a ce sun ganka wani shahararren mai kuɗi ne, ko a cikin maye kake, sai sun yi alfahari da cewa sun sama wa ɗansu sirkai nagari.
To ai ku duk fa wannan maganar da kuke ta yi, ni fa a tattauna da aka gaba ɗaya ban fa ga alama ko kuma in na ji wani abu makamancin cewa ba wannan abun ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
To amma bawan Allah, ba wannan bushe-bushe da kake yi na ƙwallo, akwai wani aiki da kake aikata ne mai mummuna a gefe?
Kai, sai dai in busa bal ita ce abin kunya, amma in dai ba ita ba ce, to fa ni ba ni da wani abin aibu.
Ah, to ai an gama, ai an yi auren nan an gama. Ai ka kaddara a ranka ma cewa kawai wannan yaron ya auri yarka. An gama aure yi. Eh, a bawan Allah, dan ba mu wani abu nan. Eh, laluba laluba laluba. Eh, laluba laluba.
Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.